Cewa ɗan wasan kwaikwayon nan Mustapha Naburaska, mashahurin ɗan Kwankwasiya, ya koma tafiyar Sanata Barau a cikin APC, har ma sun gana Abuja. An sauke masa jar hula. Ko da yake dai wakilin malamai da 'yan nanaye SLA Jamilu Dan Kuda Kabo ya ce sun yi maraba da shi, amma ya zama wajibi ya je gurfana gaban Baba Ganduje ba shi haƙuri bisa kwakyarar da ya aikata a baya, ya saki hanya ya bi labi. Wanda ya cewa Jamilu Dan Kuda Kabo, ta ita wannan karɓa an karɓe shi ne bisa rake wani sanata daga jihar Sokoto.
Sunana Alhaji Mustapha Badamasi Naburaska, wanda duniya ta fi sani da Excellency Naburaska. Yau gani ga mai girma mataimakin shugaban majalisar dattawa na ƙasa. Daga yau ni Alhaji Mustapha Badamasi Naburaska na dawo tafiyar mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya da gaske na jam'iyyar APC a ƙasa.
Ai duk mutumin da ya rungumo ƙarya, to alƙura ƙarya zai ƙare. I gane cewa kafin ice ya tafi jahannama siyasa yake bara gangaro izo i samu wani sanata ya baya haƙuri, ice na tuba, a je a samu da sungu Sanata Barau Jibrin Maliya ya tuba, sanata ya anshe, sanata kuma ya ƙara jaddada masa, ka je ka anshi tuba wajen ta Abdullahi Umar Ganduje. Wannan shine abin da mu jama'ar jihar Kano ya kamata su sani. Ta Abdullahi Umar Ganduje yanzu zai tafi gurinsa, ya zama wajibi ije i faɗi gabansa, i baya haƙuri, ice na yi cin mutunci a gare ka, amma ka yafe mu, kuma zai yafe masa. Ai sai aka cin gaya maka, duk wayannan masu kurin Kwankwasiyar, masu ƙaryar Kwankwasiya, iya Naburaska ya ishe su aya, ya ishe su su gane cewa su gidansu ba gida ne wanda mutum zai dawo a cikin sa, kuma gida ne wanda suke gana in cikin sa azaba. Naburaska ya tafi neman rahaman siyasa.
Kamar kullum, Honorable Shitima Ɗaki Ƙunci shine jagoran shirin, ni kwa Kabiru nake.
Gamsu da kai, fatan mu gwamna a Kano sai Maliya.
An yi batu na gwamnan Kano, ku faɗa a Kano.
Sai Maliya.
Gwamna a Kano.
Sai Maliya.
Fatan mu Kano.
Sai Maliya.
Mun gamsu Kano.
Sai Maliya.
Fitila a Kano.
Sai Maliya.
Ba ma shakka.
Sai Maliya.
Ka fito ka riƙa.
Sai Maliya.
Wato yau da aƙidar Kwankwasiya ta sauka ƙasa bayan da aka hangi Mustapha Naburaska ya sauka gidan ɗaukaka da ake fatan ɗauka a matsayin gwamnan Kano. Wato mai girma Sanata Barau I Jibrin Maliya, sanatan sanatoci kenan. Wanda ba shakka a iya cewa kallon wancan hoto al'umma da yawa sun daɗe suna yi mamaki. Ko da yake dai SLA Jamilu Dan Kuda Kabo ya ce ba abin mamaki ba ne, Kwankwasiya ta masa gashin biredi ne da aka yi gano cewa a irin wannan ƙarni jam'iyyar APC ita ce jam'iyya ta tsira da mutunci.
Wannan abu da Sanata Barau Jibrin Maliya ke mune masa fatan alkhairi, Allah ya sa gama da duniya lafiya. Wajen hallaka dukkanin wani mutum da ike gani na cikin turbar rahin gaskiya, ya dawo kan doron gaskiya. Amma Alhaji Kabiru Hayin Hago kuma akwai an cewa bayan tiya akwai wata cacan ko ba gaba ne?
Akwai kwakwuli ba.
Akwai ta. Ya zama wajibi ije an shi tuba wajen mai girma Abdullahi Umar Ganduje, wato dan waliyin Allah kuma shugaban siyasar Kano baki ɗaya.
Akan me?
A kan saboda mu a ka'idan gidanmu akwai tarbiyya, akwai mutunci. Tarbiyya ce ta sa da wani sanata na Sokoto i jagoranci Naburaska ya zo wajen mai girma deputy senate president, domin bai baya raina mutane, baya cin mutuncin mutane, saboda ya tabbatar saboda sanata mai kunya ne, mai mutunci ne, sai da ya haɗo kafa da wani sanata a Sokoto. To mun ji daɗi tun da jam'iyyar APC ya dawo, amma ya zama wajibi, ya zama dole, ya zama tilas koma ije in faɗi gaban mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, shugaban jam'iyya na ƙasa. Shine za mu tabbatar da cewa tubansa ya amsa, doma yanzu ma tubansa amsashe ne. Amma mu Sanata Barau Jibrin Male, ina mutunta mai girma da ta Abdullahi Umar Ganduje, ina girmama ɗan sarki jikan sarki, ina girmama dukkanin wani mutum da ka sani dan
Amma kana ganin Baba Ganduje zai yafe mai kuwa, saboda kamar girman abin da ya masa?
Baba Abdullahi Umar Ganduje har zuciya sai ke sa salama ike, wallahi izo ifadi ice na tuba, wallahi zai ansa. Ko zuma dubu ifadi ce ya tuba, zai yafe mar. Ai ba aka jinga da ta Abdullahi Umar Ganduje irin su a siyasar Afirka ai kaɗan ne. Mutum ne mai haƙuri na ilimi. To shi isa wannan sanata Allah ya saka mata alkhairi na Sokoto.
Wakilin malamai da 'yan nanaye, hango Naburaska an yi mamaki girman aƙida da sa jahularsa, ana kallon cewa irin wannan ƙarni kawai ba zai iya shiga jam'iyyar APC.
Ba da wata aƙida wallahi. Waye aƙida sa? Bai da wata aƙida. Aƙida sa shine, ina son gaya maka cewa ya san gidan sanata shine gaskiya, ya san APC ta ce gaskiya, ya san da ta Abdullahi Umar Ganduje da gaskiya yake. Ai duk mutumin da ya rungumo ƙarya, to alƙura ƙarya zai ƙare. I gane cewa kafin ice ya tafi jahannama siyasa yake bara gangaro izo i samu wani sanata ya baya haƙuri, ice na tuba, a je a samu da sungu Sanata Barau Jibrin Maliya ya tuba, sanata ya anshe, sanata kuma ya ƙara jaddada masa, ka je ka anshi tuba wajen ta Abdullahi Umar Ganduje. Wannan shine abin da mu jama'ar jihar Kano ya kamata su sani. Ta Abdullahi Umar Ganduje yanzu zai tafi gurinsa, ya zama wajibi ya je ya faɗi gabansa, i baya haƙuri, ice na yi cin mutunci a gare ka, amma ka yafe mu, kuma zai yafe masa. Ai sai aka cin gaya maka, duk wayannan masu kurin Kwankwasiyar, masu ƙaryar Kwankwasiya, masu ƙaryar aƙida, masu ƙaryar makafi, masu ƙaryar ƙarya.
Wallahi sai sun dawo sun tuba wajen Maliya. Maliya fa Maliya ne. Ai duk wanda kaji ya ce ba zai iya tuba gaban Maliya ba, to za ka tabbatar da cewa a siyasa a banza zai kare, a banza bazara. Ai ba za ka yi mamaki ba sai ka ga ya faɗi gaban Ganduje, ba za ka yi mamaki ba sai ka gaba da shi ya dawo, ba za ka yi mamaki ba sai waɗanda suke ba shawara sun dawo. Ai wannan kaɗan daga cikin maliyan da aka ce sai ya mamaye kowa. Ai maliyan, ina son ƙara gaya masa, muna ta kira muna a Kabira ya hago, ka san wannan zancen. Wallahi maliyan ya tunkari mutum, wallahi al'azimu sai ya haƙura. Kuma dama izinin Allah mun sani, ka sani, na sani, mutumin da yadda da Allah, yadda da Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yadda da iyayensa sau da kafa suka rabu lafiya. Ai tsaya ka ji Kabiru, ba na Briska ba, na gaban na Briska ma sai ya dawo. Ai na Briska abu ɗaya da tuba ɗaya rage masa, ita wajen da ta Abdullahi Umar Ganduje ba haƙuri, je wajen Goggo ba ta haƙuri. Wallahi ina son gaya maka, mun yafe masa, ma an gama yafe masa duniya da lahira.
Saboda ƙarfin jinin jan hula da ke kansa, yana da wahala iya barin Kwankwasiya fa.
Ƙarfin jar hularsa gaba ɗaya ya kai kwatar dambo. Ai tsaya ka ji in gaya maka, in je mutum ina wannan layan da Ganduje da Sanata Barau Jibrin sai sun kure musu wuta, sun gaya musu, sun nuna musu cewa ƙarshen ƙarya ƙarshen ala ƙasa. Ai tsaya ka ji, Sanata Barau Jibrin Maliya da ije gabansa cewa ka je ka bi duk manyan APC, ka tabbatar da cewa ka ba su haƙuri wanda ka bata musu. Mu gidanmu gidan daraja ne, gidanmu gidan mutunci ne, gidanmu ba gidan cin mutunci ba ne, gidanmu gidan da'a ne, gidanmu gidan tarbiyya ne. Kuma a haka ake, kuma a haka aka tare. Kuma ne masa murna, yanzu ya fita daga cikin tsarin bakin hali, ya fita daga cikin tsarin banza, ya dawo tsarin arziki. Kuma ya san cewa ina wancan tsarin ba abin da zai tsira da shi a duniya wajen mutane, a lahira ma muna mafata ba lalle ya tsira da wani abu ba.
Kada fa a ƙarshe sai lamari ya kan kama, kuma a ƙarshe ya ƙara tsallake a tsere fa.
Ai mu yanzu in ma ya zo ya tsallake, wa ya bata kansa ya bata ko mu? Mu Maliya ta riga ta cika taita tun mutumin da ya tsallake rijiya da baya, mun bashi da sharrin yan Kwankwasiya, mun bashi da batancin yan Kwankwasiya, mun bashi da yan Kwankwasiya kallon da za su yi masa. Amma dai ka sani, mu gidanmu ba wanne isa izo gidan mai ci gaba da cin mutunci, babu wanne isa izo gidan mai taba manyan mu, babu wanne isa izo gidan mu ya taba darajar jam'iyyar mu. Ya zama wajibi i bi jam'iyyar mu sau da kafa, i biyayya ga yan jam'iyya. Mu gidanmu gidan mutunci ne. Sanata kuma Allah ya saka maka da alkhairi da wannan sanata ya kawo maka tayin na ka anshe shi, ka take jar hula a falanka, wasu daga cikin suka dada mata wuta. To mun gode wa Allah. Kuma na Buriska ya kamata daga haka igane cin mutunci a siyasa ba daidai ba ne, taba mutuncin masu mutunci ba daidai ba ne. Kaga yanzu ya tabbatar da cewa dole i nemi daraja, i nemi yafiya da ta Abdullahi Umar Ganduje da mai girma.
Amma wani rahoto da gidan jarida ya nuna cewa ni na Briska ban shiga APC ba, aiki ne kai ni ta hannun sanatan Sokoto ta Gabas, Sanata Ibrahim Lamido, kuma zan ci gaba da tallata ayyukan alkhairin mai girma Sanata Barau. Amma ina jaddada muku ina nan da aƙida ta Kwankwasiya. Saƙon jarumi Mustapha na Briska.
To a matsayinka na mai hankali, mai ilimi, wanda kai karatun jarida, baka je zo mu zauna firamare ba, firamare kai mai kyau, kai sakandare mai kyau, maye makomar zare jar hula a take ta a falo? Wannan tambaya nake so in maka bayani.
Babu ita, kuma ga hoton ma ba jar hula wanda na gani.
To ka je ka ɗauko hoton da aka zare masa jar hula, aka take ta a falo, aka ɗora mata mutunci. Menene makomar?
Ke saba kenan.
Ya nuna cewa wai abincinsa bai ƙare a Kwankwasiya ba. To kuma mu mun san yan Kwankwasiya ba su taɓa yafe masa ba wannan abin tunda aka cire hularsa aka take ta. Kai ka sani, duk mutumin da yake kallon na Buriska 100% da mutunci a Kwankwasiya, an cire jar hularsa a falo, an sa masa wata hular, kuma ice yanzu ya koma layin Sanata Barau Jibrin Maliya a halin yanzu. Ka je ka kalli bidiyon, me yake nufi? In aiki zai da Sanata Barau Jibrin Maliya, an cire ma hula.
To yaudara APC ce wannan ko yaudara Kwankwasiya kenan?
Kwankwasiya ya yaudara. Mu dai APC mun tabbatar da mu aiki, kuma daga nan gaba zai fara sakin bidiyo, zai fito da bidiyon mulkin mallakar Kwankwasiya. Alhaji Kabir, da Allah da Annabi ka ga duk yan Kwankwasiya, ka ce musu iya na Buriska ya ishe su aya, ya ishe su su gane cewa su gidansu ba gida ne wanda mutum zai dawo a cikinsa, kuma gida ne wanda suke gana in cikinsa azaba. Na Buriska ya tafi neman rahaman siyasa.
Kamar kullum, Honorable Shitima